Maraba izuwa tashar Sancy New TV.
Barka dai.
Yawwa, barka.
Yawwa, ka gane, yarinya ce nake masifar bala'in so a cikin zuciyata, sai dai kuma ƙasar matsalar shine ina jin kunyar na faɗa mata cewa ina son ta.
To me yasa?
Haba kai ko, da na san dalilin da yasa ai ba zan zo nan ba ko?
Kana jin tsoron ta kenan?
Eh to, somehow irin like kamar a dai bar shi a hakan, ina jin tsoron ta ne kawai.
Okay. Zan faɗa maka wa'insu nau'ikan tsoro. Idan akwai wanda kake ji game da ita, sai ka sanar da ni.
Da kyau, na gode.
Tsoro na farko shine kana jin tsoron ta yanka maka mari. Pau!
Kai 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 kai, no, kamar ya ta mare ni, ba haka bane.
Ok, to shikenan. Na biyu shine kana jin tsoron ta tara maka mutane dan ka faɗa mata kana son ta. Wayyo Allah jama'a, ku zo, wannan ya ce yana sona. Haka ne?
Kai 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 kai, no. To ani ba ma taɓa ganin wanda dan ya tara mace ya faɗa mata yana son ta ba, ta tara masa mutane.
Tsoro na uku shine kana jin tsoron ta ce ba ta son ka.
To kamar dai hakan dai.
No, ba dai kamar dai hakan ba. Haka ne ma. Fatan ka gane?
To mu ce a hakan. Ina jin tsoron ta ce ba ta sona. Shine kawai.
To kenan yanzu me kake so na faɗa maka?
Yanda zan shawo kan matsalar na daina jin tsoronta, na faɗa mata cewa ina son ta, shine kawai.
Mutum ne ya zo ya ce da ni yana son ya fara kasuwanci amma kuma yana tsoron faɗuwa a kasuwancin nasa. To kenan wace amsa ya kamata na bashi?
To me kuma ya kawo maganar kasuwanci a wannan maganar?
Dan ita ma soyayyar tamkar shi take, ko ka faɗi ko ka yi nasara. Idan ta amince da kai ba ka yi nasara ba kenan, to idan ba ta amince da kai ba fa? Ka faɗi a kasuwanci ma haka.
A jinin malam, me ake cikin limamin ko to kuma dai menene matsalata shine ina santa kuma na kasa faɗa mata. Na faɗa maka matsalata, mafita nake buƙata a gurinka ba falsafa ba. Wannan ba lokacin sauraron falsafa bane. Dan Allah ka raba ni da wannan falsafar taka, ba ni mafita.
To sarkin hanzari, mafita dai ƙwaya ɗaya ce, shine ka daina jin tsoronta, ka je ka faɗa mata kana santa. Sai me?
Haba dai, jiyan da kake faɗa kamar abun sauƙi ne da sharaka. Ko dan ba kai bane a takalmina ne.
Ko ni ne a takalminka, abun da zan je na aikata kenan. To sai me dan ka faɗa mata kana santa? Kashe ka za ta yi? Eh, abin da zan faɗa maka shine idan zaka tare kowa na duniyar nan ka tambaye shi ya ake tare mace, kowa yana da amsar da zai baka. Kowane ɗan adam a duniyar nan yana da hanyar bayyanar da saƙon zuciyarsa zuwa ga wanda yake so. Wani idan zai faɗa maka kalaman da yake amfani da su gurin faɗa wa mace yana son ta, ko da ₦5 ba za ka siya ba. To amma kuma a hakan yake yin nasara. Don haka a gurin faɗa wa mace kana son ta, ba kalaman ne abun dubawa ba. Ƙwarin gwiwar tunkarar ta ka faɗa mata cewa kana son ta shine. Idan baka da ƙwarin gwiwar tunkarar abin da kake so, ba fa za ka taɓa yin nasara ba. Ba a iya soyayya ba, a komai ma na rayuwa. Duk wani namiji da kaga ɗabi'arsa ce tare mace ya faɗa mata yana santa, to ya taɓa tarar wacce take ta saurare sa a rayuwa. Soyayya dangin ra'ayi ce, komai kyawunka, komai nasabarka, komai kuɗaɗenka, akwai wacce wallahi ba za ka burge ta da wayannan ba. To kenan irin wayannan ya kenan za a yi musu? Don haka siffarka, kyawunka, wankanka ko kalamanka ba su ne abun dubawa ba. Ƙwarin gwiwarka gurin tabbatar da cikar burinka shine da wanda ya tare mace ya faɗa mata iya kalmar "Baiwar Allah kin burge ni, ina son ki" kaɗai yayi shiru, da kuma wanda ya tare mace ya yi mata dogon jawabi tun daga ranar da ya fara ganin ta, abin da yake ji game da ita, har zuwa sanda zai faɗa mata cewa yana son ta. Idan ta bar gurin aka tambaye ta me wancan ya faɗa miki, kalma ɗaya za ta iya tunawa, shine ya ce yana sona ne. Haka ma wancan na farkon idan za a tare ta a tambaye ta me ya faɗa miki, abin da za ta ce shine ya ce yana sona ne. Abin shine yare ɗaya ne a gurin faɗa wa mace kana son ta. Abin da kaɗai ke tsayawa a ranta shine ka ce kana son ta, amma ba jawabin da ka yi ba.
To yanzu a ƙarshe idan ta ce ba ta so na fa?
Da kyau, kaga kenan idan ta ce ba ta son ka, kai ka yi wa kanka baki tun farko. Taya kuma idan baka je ka faɗa mata cewa kana son ta ba za ka iya gane cewa ba za ta amince da kai ba. Ai kamar kasuwanci ne, babu wanda a duniyar nan ya isa ya faɗa maka cewa za ka ci riba a wannan kasuwancin domin gaibu ne. To a neman soyayya ma haka, za ka kyautata zato a ranka ka je ka gudanar. Sai me, dan a cikin maza akwai matsorata, ba za ka iya cewa gabaki ɗaya maza haka suke ba. Dan haka dan a cikin mata akwai waɗanda za su iya maka wulakanci dan ka ce kana son su, ba hujja bane akan cewa duka mata haka suke. Har sai ka jaraba ne za ka iya samun amsar ka.
To yanzu ka faɗa min ta ina zan fara ko kuma ta ya zan fara?
Za ka fara ne da samar da ƙwarin gwiwa a tattare da kai, daga haka komai zai zo da sauƙi.
Akwai wani ƙarin bayani ne da za ka yi min game da wannan ƙwarin gwiwar?
Ƙwarin gwiwa a ma'ana mafi sauƙi shine ka iya kallon cikin idanuwan mutum yayin da kake magana da shi, ba tare da jin tsoro a cikin zuciyarka ba yayin da kake magana da shi ɗin. Me yasa ne manyan mutane ko 'yan siyasa suke yi mana kwarjini? Domin idan suna magana da mu suna kafe mu da idanuwansu. Ko mun so mu yi musu tawaye, mu yi musu rashin kunya, ba za mu iya ba. Don haka kai ma idan ka je ka kafe ta da idanuwanka, za ka samar da wani yanayi na cewa ba za ta iya kallon cikin idanuwanka ba. Daga nan kuma kai kuma za ka sami ƙwarin gwiwar faɗar abin da ka zo da shi nan take.
To akwai wayansu kalmomi ne da zaka ɗan taimaka min da su na yi amfani da su gurin bayyanar mata da soyayyata a lokacin da misali na tarita?
Kalamai ba sa da wani amfani. Kowa da irin salansa, da kalma ɗaya ma za ka iya faɗa wa mace kana santa. Amma dai bara ka ji wa'annan. Na gode sosai da kika bani lokaci don ki saurare ni. Kuma ina fatan Allah ya sa ba kya daga cikin matan da idan aka ce ana son su za su yi fushi da mutum.
Domin dai abin da na zo na faɗa miki kenan, wallahi ina son ki. Kyawawan halayenki, kyawawan ɗabi'unki da yanda kike gudanar da rayuwarki, abun da a kullum yake burge ni kenan. Ina son ki wallahi. A ƙarshe ina mai baka shawara cewa ka yi ƙoƙari ka faɗa mata cewa kana son ta kai tsaye, domin ita ce hanya mafi ƙarfin tasiri. Idan kuwa ka kasa, za ka iya neman taimako daga ƙawayenta ko kai ƙawayenka ko kuma wayansu da suka santa. Amma dai mutane su yi bazatar ganin ka ka fara soyayya da ita, shi ya fi tasiri fiye da wani ne ya taimake ka har ka cimma abin da kake so ka cimma. Idan ka yi amfani da hanya ta farko, ko ba komai asirinka zai rufu, in ma ta amince da kai ko ta baka haƙuri, babu wanda ya sani. To amma idan ka nemi taimakon wa'insu aka zo ba a yi nasara ba fa, baya da rashin nasara ga kuma fallasar sirri, kowa ya sani. Ba wai dai idan wani ya sani akwai matsala ba ne, a'a, ni dai na zaɓi sirri na a rufe. Da kyau, muna yi muku godiya bisa zaɓar tashar Sancy New TV da kuka yi. Mun gode sosai da kallon mu har izuwa ƙarshe. Idan kuna da tambaya, cin gyara ko ƙorafi, ku yi mana a comment section. Mun gode, mun gode, ba ma da kamar ku. Insha Allahu za mu zo muku da wani sabon maudu'in nan gaba ba da jimawa ba insha Allah. Mun gode sosai, sai an jima.